Kai ba. Haka take. Kenan duk abin da mun ka gai, fi sabilillahi muke gayin shi, dan mun san zancen gaskiya ne. Ba za mu yi ma ƴan ƙasar mu ƙarya ba. Allah ya yi muna shaidu in mun yi muku ƙarya. Mutanen nan sun ka komo Benin, muna gani abin da suke yi. Jirgi wannan da aka ce ma Mela, babban jirgi wanda duk taron ga da annan sai ya ɗauke su, ya ce a kawo wasu ma in akwai su shiga. Jirgi ne mai ɗaukar motoci, jirage na sama da jama'a, soja masu yaƙi dubaye da dubaye. Jirgin nan ranar 7 ga wata 12 na shekara ta 2023 ya fara zowa Cotonou. Zowar shi zoke yanzu ko zowarsu ga shekaran jiya na 10 ya zo, kuma duk sojawa yake kawa, kayan yaƙi yake kawa. Mun san kuma ga ta na gizo ba ta wuce ƙoƙi. Shi yasa ku la'akara, ku san da wannan, kar ku gani wani lamlamlam da za a yi muku, ku yarda ku bari a cuce mu. Harkar tsaro tana cikin zuciyar ɗan ƙasa duka, mu kuma da a shugabanni tana cikin zuciyar mu hiye da kowa, tunda mun san in ba mu mun ka tsaya da kanmu ba, wani bai tsaya mu. Matsala ta biyu bayan matsalar tsaro, wadda na tabbata da ikon Allah, da yarda Allah, da kamun 'yan ƙasa, da wannan daga da sojawanmu za suke gayi, da sun kai suke gayi, kuma da za su yi, za su ci gaba da yi, insha Allah, matsalar tsaro wata rana sai dai ta zan labari, sai ta ƙare kwata-kwata-kwata, wadda ba a jin ta ba kuma kamar wadda ba a ji ta ba shekara da sun ka wuce ko shekaru da sun ka wuce, insha Allah. Bayan matsalar tsaro, na yi zancen matsalar yara sabon tashi, aiki, aiki, aiki na tattalin arziki, na ba 'yan ƙasa aiki. Na ce ba za mu yi muku ƙarya ba, kuma muna roƙon Allah kullum zancen da za mu yi kai ya bari mu yi muku zancen da za a ganin shi ya zamanto ƙarya. Allah ya kare mu. Muna da tsari da mun kai, kun ga kwanakin baya abu ne da ba mu son mu hito muna gai, tunda mun san waɗannan mutanen duk inda sun ka ga mahita ce gare mu, in suna da iyawa, suna da ikon hana ta, hana ta za su. Mutane sun zo Salkadamna da an kai shekaru da shekaru ana waƙe, in dai da raidar Allah Salkadamna ta da ta za a yi. Wutan lantarki yanzu gashi muna magana sai tana yi tana cirewa. Nigelec babu ƙarfin gwiwa, amma shi ma muna bisa hanya, yana yi yana cirewa. In Allah ya yarda, Salkadamna za a tada aikinta. Muna fata kuma Allah ya sa yau duk waɗanda annan Allah ya ba mu nisan kwana wadda za mu komowa tare mu tai Salkadamna, mu sa contact wuta ta Salkadamna ta tashi. Kan wuta ta Salkadamna ta tashi, ma'aikata ina za a ɗauko su? Cikin sabin tashi, insha Allah. Kowa da ƙwarewarka za ka samu aiki da za ka yi Salkadamna. In an yi an ƙare, wasu za su ci gaba da aiki, waɗanda kuma ba a iya a riƙe su sai su biɗi wani wuri. Wuri kuma ba ƙarewa yake ba. Ina gaya muku matakai da matakan da akwai na tattalin arziki. Bayan Salkadamna, kun ga nuhinmu da muke da shi na noman gandari, ba ƙaramin arziki ba ne. Shekara da shekaru ba a taɓa shiga damana ba, baka ji mutane na tsuwa suna cewa, "Kai, yaya za a yi in samu ma irin shibka, bale in samu abincin da za ni ci in na tafi gona?" Bana ana kirari ga turanci, har ma abin ya zamanto sabo, ya zan sara, sai ka ji ana cewa Période de soudure, ko baka yi lakwal ba ka san menene da ka ji période de soudure, babu alheri ciki. Période de soudure shine kamar wai lokacin da ake ƙofa mutum ɗan adam ya kai lokaci zuwa lokaci, shekara duka sai an ƙoha shi. Ko kare ake ƙoha lokaci duka, ai yana kaiwa lokacin da ba a iya ƙoha shi, ya ƙare, kalliya duka sun ƙare. Kenan wannan bana ba ku ji shi ba. Me yasa ba ku ji shi ba? Ba wani ba ne ya yi shi, ƙarhinku ne, aikinku ne, kuma da jagora da an ka samu, an ka tsayi da aiki wanda aka ce ma ONAHA. Sun ka yi nazari, sun ka ce to, mu dai Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ce ta gaske mai aiki. Mu diba mu gani, dan mine kullum da mu da 'yan ƙasar mu sai mu ce période de soudure, dan abinci yana ƙaramci. Kenan mu bi hanyar da za mu iya samun abinci wadatacce mai isan mu. An ka hiddo noman shinkafa. Kun gani, ba za ni gaya muku ba tun da kun gani har Talamses, in ba karamcin ruwa ba, Talamses an nomi shinkafa. Mun gane da shinkafa ba bakin Isa kawai ta kai ba, shinkafa ko ina tana yi. Gonarka in ka sa shinkafa, ruwan damana tana yi, ruwan da ake jayowa a yi bai tana yi. Kuma ita tsuntsu bai wahala ta kamar wadda yake wahal da hatsi, fara ba ta wahala ta kamar wadda take wahal da hatsi. In ta samu taki, ba ta wata 3, wata 4 in an yi yawa, kana yankan shinkafa ka sa cikin buhuna. Haka an kai, an ka yanki shinkafa da yawa, abinci ya zamanto isasshe. Da mun ka ga wannan shekara da shekaru mu ke wahala. Na san wahala tunda ni na san noma, na yi noma. Na fara da taki, ka bi mai kalme, na kai inda na ɗauki kalme, na kai inda na ɗauki hauya. Ko ku kuna nan kuna noman dukawa na Adarawa, wanga da ake sawa da galma, mu da hauya muke yi tsaye tsak. Na yi shi tun hitowar rana sai faɗuwarta, shekara da shekaru. Na yi girba, na yi yankan hatsi, na yi roron wake, ba abin da ban yi. Kai makiyayi ne, ba ka gwada min kiwo, ba dabbar da ake kiwo da ban yi kiwon ta ba Nijar. Babu. Na san abin da nike gaya muku. Na san wahalar da abu, shi ya sa muka ce mata hauya. Hauya shine hauya. Oh, shine ba ku gane ba sai kun ka tai kun ka ɗauki galma. To galma, ku bani ma'anar galma. Mun san abin da a cikin noma, da wannan mun ka ce mata hauya. Mun ka ɗauki hauya, mun ka san wahalar da a ciki. Shi ya sa in na ga manomi, darajar shi na san da ita. In na ga makiyayi, darajar shi na san da ita, tunda na yi su waɗannan duka. Kuma in ka keɓe waɗannan cikin 100 'yan ƙasar Nijar, an ka ce 80 da goma duka wannan ne hanyarsu. Kenan in ka keɓe wannan kuma babu zancen 'yan Nijar. To duka na san su, na san darajar su. Shi ya sa mun ka ce ba mu wahala. Mu yi wata 3, wata 4 muna wahala. Mu girbe, mu haɗe, mu sa cikin sako, sai ka ga tururuwa muna kwasa, muna kaiwa ƙasashe waje muna saidawa. Mu sa kuɗi aljihu mu komo da su. In yunwa ta komo, tun da yunwa komowa za ta yi, abincin da duk mun kai, mun kwashe mun kai ƙasar waje. To ku gaya mini, mu za mu ci kuɗin da mun ka je mun ka sai da hatsi wannan, ko mun ka sai da masara wannan, ko mun ka sai da dawa wannan, ko mun ka sai da wake wannan, kuɗin za mu tamna? Kuɗi ba su tamnuwa, ko na takarda balle na ƙarhe. Kuma in akwai wanda ya ce yana iya tamna kuɗin ƙarhe, sai a hiddo min ya kwadago in bashi in gani yadda zai tamna. In ya tamna ya ƙare, bai da haƙura ko guda, insha Allah. Kenan ba su tamnuwa. Kenan mu yi hankali. Abincin da muke yi, zuwan mu ce, halaliyan mu ce. Mu tsaida ta cikin ƙasar mu, abincin nan duk da za mu yi, kan mu bari ya hita. Wani abin son duniya kai ya bari mu bari ya hita. Mu mun ce mun sa doka bai hita, mun san saboda mi mun ka sa doka. Ba mu abin da zai cuta mu ɗan ƙasar mu har abada. Waɗanda duk ke bozaggai wannan, a'a, bari wake ya hita. Kai manomi, Ni na ce muku na yi noma, manomi mai samu tona 100 na wake akwai wuya. Masu cewa a bari wake ya hita, a bari hatsi ya hita, dubayen ton gare su. Ku gaya mini inda sun ka kamma kyagada muke ce ma hauya wani lokaci, ko sun ka ɗauki kalmi, ku gaya mini. Kenan ba su san ciwon abin da annan ciki ba, su arzikinsu sun ka sani. To kai arzikinka ne ka sani, mu ciwon ƙasa mun ka sani. Wadda ƴan ƙasa za su ci su wadata, su rayu da tsana su wadata, shine a gaba gare mu. Tunda mun san bisa kai gare shi za a tambaye mu. Shi amma harin da muka ce abinci bai hita, kuma da kun ka gani abinci bai hita ba, da mun ka zo nawa an ka kai saƙon shinkafa ɗan kilo 25? Masu gidaje nike tambaya don su wane da wane ba su taɓa sayan shinkafa ba. Jika 20 har da wani abu, sako 22 har wucewa ma can sako ya kai. Yau sako nawa yake? Fi sabilillahi, sako jika 11. Kenan an rage da rabi. Wannan alheri ne ko ba alheri ba? In ba a ɗauki wannan matakai ba, abin yana yiwuwa? Bai yiwuwa. Kun ga bisa kai ga wannan aiki, mun wadata, mun samu abinci cikin rahusa. Matasanmu waɗanda zuciyarsu bata mutu ba, waɗanda zuciyarsu bata mutu ba, sun samu aiki, sun samu wurin aiki. Da dama sun komo daga Libi. Libi ɗin duka mun santa. In an tayi, menene ake yi? Kiwon ga da kaga muna yi da noma, noma ba ma cikin ƴan uwarka ba, ni na sani. Sai a kai ka daji, daga raguna sai shanu ko jiminu ko bareyi, sai ka ga mutum ɗan Niger ya koma maganar raguna. Ka ga mutum yana kukan tumaki. Mun gan su da yawa. Na yi zama Dirku, ana maido su. Hankali ya kubce. E, kai an hidda ka, kai ka tashi cikin ƴan uwarka kake, ka tsaye ƙasar waje. An kai ka shekara 2, shekara 3, in ba mai ko go ba ka taɓa jin wani abu ba. Ni za ka zama? Sai ka zama kamar wannan dabba. Sai kai tsammanin wannan shine abin. To wannan mun ka ce a bar shi, an bar shi, da yawa sun bar shi sun komo, suna nan tare da ku. Na san ko waɗanda da annan suna saurare na, akwai waɗanda sun san abin da nake gai, tunda sun je, sun je. An ce mun ruhe ido, ba mu ga kyawun makabta ba. Mun buɗe su kuma ba za mu sake ruhe su ba, insha Allah. Shi yasa wannan shi ma ka arena da shi, aikin noma aiki ne, aikin kiwo aiki ne. A ba shi ƙarfi, ka a yi girman kai, girman kai rawanin tsiya. Yaro da ya wuce ɗan shekara 5 ko 6 nan ya gaye shi. Kan mu yi girman kai. Aiki duka da ƙasa yake kaiwa gaba, mu bi shi. Wannan yana ba da aiki, yana ba da abinci. To, fi sabilillahi, ƴan ƙasa na da abinci, ƴan ƙasa na da aiki. Ina wata fitina kuma za ta tasowa? In ka ga fitina ta ƙoshi ce, fitina ƙoshi kuma mun yi zama ƙauye, akwai inda aka ce ma fage. Fage, ban san ba mi kuke ce mishi nan adar. Hili, ba kai ma hili ko ina hili ne ma. Fage, fage wannan shine wurin da ake zuwa samari da 'yan mata sabin tashi, ba dan fasikanci ba, dan al'ada, suna rawa, suna wasa. Samari na kokowarsu, suna kada juna, suna tashi cikin dariya, ba cikin nukura ba. 'Yan mata na can su ma suna za su wasa cikin wasa, ba cikin nukura ba. Wannan shi a wanda abin da mun ka sani. Kenan in ma an ƙoshi sai a shiga wannan, a shiga kokowa nan da ina ji wata guda. Tawa za a yin ta. Tawa kuma gidan kokowa na, kowa ya san gidan kokowa na. To, mu yi wannan, mu yi aiki, mu yi abinci mai yawa wadda ba zai hita ba. Mu da kanmu, kowa ya zan soja. Kun ji yaron nan ya gai, ya ce kowa soja ne. 'Yan matan nan da sun kai waƙa, taken ƙasa wannan, da taken wannan Haɗin kan da mun kai, sun ka ce kowa soja ne. Kakka dibi soja sai wanda a saye da tini, kowa soja ne, tunda kowa ɗan ƙasa ne, kowa na kama a kare ƙasar shi. Wannan abin in mun san da shi, ƙasarmu za ta ci gaba. Kuma duk mugu wanda zai zo muna, ko wace irin dubara zai zo da mu, ba zai cin nasara ba insha Allah. Mun san tarihi, ban yi muku zancen tarihi ba nan. Sai in ka muku zancen 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa, wani bi akwai rashin fahimta. Mu mun san 'yan kasuwa waɗanda sun kai ma gwamnati aiki, dala, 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 gwamnati bai ba su. Sun kai aiki sun ka ƙare, amma sai ka shi yau wanda bai san hawa ba, bale sabka, shi ke tashi yana zagin su. Mu mun san wannan ba adalci ba ne, ba mu son irin wannan ra'ayi. Abinda baka da masaniya gare shi, ka ruhe bakinka, ka ima bakinka. In ba haka nan ba, alhaki za ka ɗauka ma kanka. Wuta za ka kurna wadda ranar tashin kiyama za ta ƙone ka, tunda Allah sai ya yi ma tambaya, tunda wannan da ka zaga ko ka gayi abin da ba gaskiya ba ne kai mai ƙazahi, Allah zai tambaya. Sai ka zo gaba gare shi an yi muku shari'a. Wadda na gayi ne ba mu son a yi ta gaba gare mu. ‘Yan kasuwa akwai waɗanda ‘yan kishin ƙasa ne, sun yi ma ƙasa aiki. Filin jirgi wanga na Tawa, ‘yan kasuwar Nijar sun ka yi shi. Sabon filin jirgi nike gai, dala ba a ba su ba har yau. Yamai sun yi, dala ba a ba su ba har yau. Hanyoyi sun yi, dala ba a ba su ba har yau. Waɗansu sun so makamman yaƙi sun kawo, dala ba a ba su ba har yau. Sun sayo motoci sun kawo, dala ba a ba su ba har yau. Abu iri-iri sun sayo sun kama jami'an tsaro da Allah na gani, ba a ba su ko dala. Sun yi ƙari, ba su yi ƙari bisa kai ga yadda sun ka sayo su, yadda ya kamata su saida ma ƙasa. Allahumma alam. Ba za ni shaida ba, ba zan fiɗa ba, kuma Allah ya tsaye ni a matsayin shaidu. Amma na san da sun yi ƙoƙari. Tun da wannan abin, inda ba su sayo su sun ka kawo ba, inda ba su tsira, ba su gina masabkar jirage nan Tawa ba, da yau wani zance ne aka yi. Da ba ni zuwa in ɗauki awa guda ina yi muku magana. To, mun san da wannan. Muna lisahi, ƙasarmu ce a cikin hali mai wuya. Ko da shi ma waɗanda ba su gane ba sai su ce, "A, nasaru ai su ne adda arziki." Nasara bai da arziki. Mu adda arziki, amma duhun kanmu da rishin sani shi ya sa muke dibin kamar nasara adda arziki, tun da lokacin da yake zuwa ya swata ya tahi da shi, ya gwada muna bai da daraja. Mu kuma muka ɗauke shi bai da daraja. Arzikin namu da Allah ya bamu, kai Allah ba shi ya hi ka sani ba, ya san da arziki ne ya baka shi dan rayuwarka ta kyautata, amma dan duhun kai da jahilci sai mu dibi ba komi ba ne. Shi nasara ya san komi ne, sai ya zo ya ɗauka ya kai ya sarrafa ya maido ma shi, kuma ka saye shi a walaƙaice, tunda sai ka shiga bashi. Wannan duka 'yan kasuwa sun kama. Ya kamata gwamnati shi ma radda ko maɗa ta tashi ya san da sun kama. In nazari za a sakewa a zo a yi lisahi, wannan shawara ce tsakankanninsu da ƙwararri, a yi lisahi abin da a alhakinsu, a ba su alhakinsu. Amma zagi, mu bar zagin shi, tunda sun yi abin da bai bar wuri a zage su ba. Fi sabilillahi, zancen gaskiya nake gayi muku. Tattalin arziki, mu ba shi daraja. 'Yan kasuwa, mu ba su ƙarfin gwiwa. Amma na ce komi lokaci gare. Muna cikin mawuyacin hali da ba mu iya yi mu yi yanzu mu ce za mu ɗaukowa. Akwai mai biyar gwamnati miliyar 20. Akwai mai biyar gwamnati abin da ya yi haka nan. Yau in mun ce gwamnati na iya hiddowa miliyar 20 mutum guda ya bashi, mun yi ƙarya. Tunda miliyar 20 ɗin nan dibi muka yi, sai ake ba mutum guda a sa shi ga noman gandari, Wadda 'yan ƙasa za su yi ta halin yunwa ta kwana. Shi ne Allah sahimu, ba don mun mance da alherin da sun kai ba ne. Kenan wannan ya kamata mu san da shi. Na ce muku jiya ƙarfe 11 na dare mun ka shigo da minti 30 Tawa. Kun san mahari hanya da ka kawo Tsarnawa. Ka sabka, ina gaya muku abin da mun ka gani ne. Ban ce muku gobe za a fara aiki ba, kar ku ce shugaban ƙasa ya zo ya ce muna. Abin da mun ka gani ne ni gaya muku. Da mun ka bi hanya, da mun ka ɗan yi kilo guda, sai mun ka ce to a tsaya kowa ya sabka ya yi sallah, ya yi addu'a, don ba mu san yadda gaba za ta bada ba. Wanga abu da mun ka gani, akwai wuya al'amari. Hanya mun ka biyo ta. Kun san wani lokaci mun ka taso wajen magariba ba ta yi ba. Muna cikin Tsarnawa ƙarfe 6 na maraice da minti 24. Ina tare da gwamnan jihar. Muna cikin Tsarnawa an ka fara kiran sallan magariba. Mun ka ce to in mun hita hanyar gawa da mun ka ganta, a tsaya kowa ya yi sallah dan ba a san ba yadda za a kaiwa. To Allah da ikon shi ya san zuciyarmu, ya san nuhinmu. Lamu lamu ya mun ka zo. Yalla mota guda tayarta ta sance, shi ma an ka sauya an ka. Mun ga abin da mun ka gani. Mun san da wannan abin ya kamata a bi matakai. To wannan hanyoyin ma akwai 'yan ƙasa da ke yin su har yanzu ko dala ba a ba su. Kuma mun san akwai su da za su iya yin wannan hanyar. In mun koma insha Allah za mu shawarta su hanyar nan a samu a yi ta. Wanda mun ka fara zowa ta ƙasa, in Allah ya yi raida sai mun sabka, ba za mu ɗauko wa jirgi ba mu zo wajen. Hanyar ƙasa za mu biya, mu ga hanyoyinmu yaya suke, mu ga al'umma yaya take, cikin wani hali take, mu ga damana mi ta bada, an samu abinci ko ba a samu, mu ga cimaka ta dabbobi akwai ko babu. Wannan shi za mu yi sai da Allah ya jidda mu insha Allah. Za mu biɗa mu samu waɗanda za su iya yi muna. Ba wannan hanya kawai ce ba ke son gyara, hanyoyi suna da yawa masu son gyara. Kun sani, na sani. Duka mu ƴan Nijar ne, babu matsalar Nijar ɗin da ban mu sani ba. To sai dai wasu zaƙewa gare su, abinda ba su da masaniya gare shi, su sun kahi ƙwarewa, sai su bar wanda sun ka sani. To nan ne kuskuren yake. Kenan wannan hanyar za mu diba mu gani a samu a gyara. Bayan hanya, min ya yi sarwa kuma da ban yi zance ba, sai matashanmu 'yan lakwal. Ɗazu ya gai, ya ce Tawa wajen mushe 600 abbabu. Fi sabilillahi, ƙasanmu mun dogara, mun san da haka ne. Sani shi an wani abu. Duk wanga makirci da an kai muna, da ake gayi muna, da sani ne ake yin shi. Sani ne ake unhwani da shi ba na gaskiya ba, ana yi muna cuta. Kenan da raidar Allah za a samu mushuna su isa. Bancin tonka ko mi aka ce ban bari ministre na éducation na horo ya ci tonka don ta amfani ni. Tafagar da na zo da ita, waɗanda mun ka zo tare, akwai ministre na tsaron ƙasa, akwai ministre na kulawa da lahiya, akwai ministre mai kula da hanyoyi wannan. Mun ka ce mu zo ka gani ka ci. Akwai ministre ta éducation tana tare da mu. Mun ga ƙoƙarin da take yi. In kun ga ta zo, tunda ta zo kwanakin baya, kun gaya mata wannan kuka, kun ga bata samu matakai ba ta ɗauka da kingin wuri. Abu ne da ya yi ƙarhinta, abu ne da na ƙasa ne, sai an kama. Amma akwai niyya, tunda matsala ita in an santa, an ka bari ta yi kaye, to hankalinmu bai cika ba. Mu kuma ƴan adam ne, hankalinmu ya cika. Ba za mu bari wannan matsalar ta kada mu ba. Insha Allah, na ɗauki sanka ne nan, ministir tana nan, wadda ban ce yau ba, ban ce gobe ba, kar ku ɗarme ni. Amma da sai an samu mahita, insha Allah. Muna da malamai.
Muna da mallamai, muna da shugabannin sarakuna, abu bai baya. Inda akwai waɗannan biyun, al'umma mai ladabi da biyayya, akwai sarakuna, akwai mallamai, to ba matsalar da za ta baya. Likita, kun yi zancen likita, komi kaɗan kaɗan. Kun ga an yi référence Yamai, an ka yi référence Maraɗi, akwai référence da za su zowa insha Allah. Amma ban yi muku ƙarya in ce référence nan da shekara guda 'yan Tawa da Adar gaba ɗaya za su fara zuwa référence. Ina yi muku wannan ban yi adalci. Amma akwai shi cikin nazari, da Tawa, da Zinder, da Agadez, da Diffa, su ne sun kai sarwa waɗanda adda nisa ga Yamai. Dosso tana kusan Yamai, kilo 140. In mota ka shigo sai ka zo Yamai. Tillabéri tana kusan Yamai, kilo 115. In mota ka shigo sai ka zo Yamai. Shiga mota cikin mawuyacin hali, ka tashi da Tawa ka ce za ka Yamai. Ina jiran ka can ka kai mini labari. Mun san da wannan. Bale ka shige ta daga Diffa ko ka shige ta da Agadez, ka kwarari Yamai. Kwana nawa za ka sa bisa hanya? Mun san da wannan, amma yana cikin tsari. Waɗannan abubuwa ana ga yin su, tunda na ce muku minister mai kula da tsaro da lahiya yana nan. Lahiyar ɗan adam tare da shi muke. Kun gane shi kullum yana zuwa jihar Tawa, jihar Diffa, babu jihohin da bai zuwa, bai zamna ba. Dan a samu ne kaɗan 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 a sa abin da ya kamata, wadda 'yan ƙasa za su zuwa a yi musu magani. Kun san da muna da wannan cikin zuciya. Shekara nawa da shekara nawa tunda mun ka samu incin kai, an ka taɓa ragewa kuɗin likita? Ku gaya mini. Kashi 100 an ka raba biyu, an ka ce ka biya kashi 50. Wasu na cewa babu isasshen magani ko an rage, an rage dai. In rabin magani ne akwai, in dala 20 yake an ce ka ba da dala 10. Kenan an rage. A ce alhamdulillah. A ce alhamdulillah. A zan ka ce alhamdulillah. Kuma cikin alhamdulillah ne za mu fata Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa. Wadda wata rana in mun taru, na ce muku wata matsala ta Isarwa, sai ku ce min babu wata matsala baya. Tunda matsaloli duk sun ƙare da ikon Allah. Shi a kiran da nake yi, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da roƙon Allah. Gwamnati ya san abin da a gaban shi, gwamnati ya san abin da an nauyin shi. Gwamnati zai tashi ya bi hanyar da duk za a biya ya kai wannan nauyin da a bisa kai gare shi, ya sabke shi lamun lafiya. Ina yi muku godiya mutanen Adar da kun ka saurare ni da kunnen basira. Wasu na tsaye ga rana, ku gafarce ni. Allah ya gafarce mu mu duka. Allah ya gwada mana radda za mu komowa. Mu gaya muku Adar, ku da kanku ku gaya muna Adar, ku ce mun hita cikin wannan ƙangi da muke ciki. Wannan kuma zuciyarmu na san wanda Allah yake ganin zuciyarmu zai kama muna mu cimma wannan guri. Amma duka mu sa hannunmu da hannu 'yan ƙasa, mu zan tsintsiya maɗarminmu guda. Yaranmu shibka ce, shibka alheri, mu tattale su. Sojawanmu da sun ka rasa rayukansu don ƙasarmu ta tsaya, mu kula da waɗanda sun ka bari, marayu da sun ka bari. Ƙasarmu Allah sai ya ci gaba da kawo muna ni'ima, don muna aikin ni'ima. Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare 'yan ƙasarmu duka. Zancen ƙasa ne, ba zancen mutum ba ne, ba zancen wani ba ne. Laabu sanni no.
Laabu sanni no.
Haala leydi noon. Da mi yi'i haala leydi noon, hana haala ma noon, na haala am noon. Haala leydi amen noon Niger. Minen fuu, minen ɓiɓɓe Niger noon. Ko mi hiɗi woni jam. Jam mo leydi amen Niger. Hana kuunu. Kuunu wala. Mi hiɗa kuunu.
Allah walu Niger. Allah walu ɓiɓɓe Niger. Niger littaako inchallah. Niger saamata inchallah. Mi yetti sanne. Mi yetti mo kosam. Kosam ma no wela.